Amin. Salati ga annabi. Kafin mu fara karatu muna da baƙi daga Gusau, za mu fara sallamar su saboda suna kan hanya. Muna maraba da baƙin Gusau, ai ku ne ko? To maraba da zuwa, sannun ku da zuwa, marhaba. Kuma sun zo da niyya a mustalqini, saboda haka za mu fara da gabatar da uzurinsu sannan mu fara karatu. To iyakan Nijar cikin Najeriya ko kuwa cikin Nijar ɗin? Na'am, shi ne wa? Mallam Musa, ya sunan garin naku? Kangiri. A cikin Najeriya ne ko a Nijar ne? A Boda, amma dai kuna cikin Nijar. Jama'a, Malam Musa ya zo daga garin Kangiri ta bodan Nijar. Na'am? To ana amsawa a ce ina a gaishe su da kyau ne, a gaida su. Muqaddamin Qadiriyya, oh ya salam. To wa jam'u rasulillahi, maraba da wa jam'u, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Na'am. Muna maraba da Malam Abdul Rashid, muqaddamin mu na Qadiriyya Riyadul Janna garin Gaya. Shi ma ya kawo mana ziyara. Kuma muna cikin maraba da bakin mu na nisa, sai gashi mun yi wasu manyan bakin kuma na kusa. Su ne ƙungiyar yabon manzan Allah ‘yan ishiriniya waɗanda aka fi sani da wajen Rasulillahi la ya tasha'asu. To muna musu maraba da zuwa, yadda suka zo mana lafiya duka, kowa da kowa Allah ya mai da kowa lafiya, kuma Allah ya ƙara zumunci ya saka da alkhairi. Masu karɓar talƙini su yi niyya saboda na hanya na nisa, za mu musu talƙini kafin fara karatu. A rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, buɗe ido. Ma mutanen Gusau ya sunan? Mala Abubakar, Mama Muhammad Habib da Malam Muhammad Mustafa da Malam Muhammad Muhammad Awwal da Malam Muhammad Nasir, duk Muhammadawa ne baki ɗaya. To Allah ya kai ku lafiya, Allah kiyaye hanya, ya kai ku lafiya, madalla. Na'am. Mahaifin Malam Sadi? To, Allah ya yi wa ɗaya daga cikin iyayen Malam Sadi rasuwa, yana roƙon addu'a gare su, Allah ji kansa da rahama. Malam Ibrahim ɗan Maliki shi kuma yana roƙon addu'a ga mahaifinsa ba lafiya. Kai ne? To Allah ya ba shi lafiya. Rasuwa yayi? To ka ji rasuwa, ku dinga ta hakiki do Allah. Allah ji kansa. Yaushe ne? To Allah ya masa rahama, na ji kansa. Jama'a ina muka kwana a karatu? To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Shafi na nawa ne? 20 da ya guna fa gana ce 100. 27 in ce yaushe muka koma baya ka? Da bakwai. To bismillah jama'a, buɗe shafi 127, al-ababil ala jamajimil ma'aji. Baka naɗe shi cikin nutsuwa ba, bai abin da garaji, daina makara.
Shafi na 107. 127 shine ina kenan. Qalu fil awwal safa 2 min al muzakkira. A shafi na biyu a muzakkirarsu ta farko, da farko sai suka ce innani ataitu bika zibin lahu qurun, suka ce na zo da ƙarya mai ƙahunhuna. Waz'amtu anna shaykha islamihim al-harrani kazaba ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nariya cewa shaykhul Islami yayi annabi ƙarya. Sun wa'adu, sai suka yi alƙawari a shafi na uku bi annahum sawfa yubayyinu kadhibi, cewa za su bayyana wannan ƙarya wadda suka ce na yi wa Shehul Islam, wa bara'atahu mimma da'aitu alai, za su tabbatar da kuɓutar Shehul Islam. To eh haka ne, daga abin da na yi masa da'awa. To hamishi na ɗaya, min ajibi amrillah, wani abin mamaki na amrus salafiya, abin mamaki na 'yan salafiya, kasratu irabatihim hatta ma aqawilihim, yawan rawarsu a magana har a cikin maganar da tasu ce. Fi kitabihim fi kitabi aqawilihim al-ula, a littafin al-aqawil na farko safa ta biyu sun ce wa zada dina bulla annahum ja'u bikazibin lahu qurunun kama yuqal, shine lafazin su a ma'ajil shafi na biyu. Wa bi kulli sur'a tagayyara an-naqlu fil aqawil ath-thaniya, amma sai gashi aqawil na biyu da suka tashi kawo wannan lafazi sai kuma ya canja a shafi na biyar daga sigar jami'i zuwa mufradi. Wa min al-jam'i ila mufradi, wa min al-jam'i aidan ila tasniya, har yau kuma daga jam'i kuma zuwa tasniya. Jama'a caccanja zance yana nuna alamar rashin inganci. Haizu kalu suka ce za da dina bulla wal qalba illa hina ma jaa bika zibin lahu qarnani barizani, suka ce ya ƙara wa tabo danshi ko ruwa, ya ƙara wa zuciya rashin lafiya yayin da ya zo da ƙarya da take da ƙaho guda biyu mabayyana yadda ake faɗa. To a can an ce kazibin lahu qurun, ja'a bi kazibin, ja'u bi kazibin lahu qurun. A na ɗaya kamata yayi jama'a in magana na za ta maimaitu sau dubu, ta maimaitu ja'u bi kazibin lahu qurun, shine alamar magaskaci a magana. Amma sau ɗaya ta maimaitu, sau biyu ta maimaitu, an faɗe ta nan, a na biyu zai da ta saba. Maimakon ja'u bi kazibin, maimakon ja'u ta koma ja'a, maimakon bi kazibin lahu qurun ta koma bi kazibin lahu qarnani. Kuma a can qurunun iya cikar zance kenan, nan kuma barizani. Wannan shi malaman hadisi suke cewa iddirab, ana iznar marwaicin da yake irin wannan ana sa ido kansa, alama ce ta tuhumar almanzuriya. Wanda yake yawan magana dan ajima canja ajima canja, to akwai alamar akwai ƙanshin ƙarya a harshensa. Ana son mutum zai mai da magana ta dinga maimaituwa da usulubi ɗaya. Kuma in ya zama na bisa larura an samu saɓani a lafazi, to ma'ana ta dinga zuwa ɗaya. Kun ga ja'a da ja'u an samu saɓani a lafazi da saɓani a ma'ana. Bika zibin lahu qurun ta saba a lafazi da ma'ana da bika zibin lahu qarnani barizani. Wannan shi ake cewa ittirabi, kuma ittirabi wanda ba zai karɓi haɗawa ba, wanda yake jawo tuhumar mai yinsa da ƙarya. Ana tuhumar mai yinsa da ƙarya. Wata rana A jami'atul Rasul, wadda mala ya assasa ta tsarin zaure da niyyar ya mai da ita har ta kai mustawan jami'a ta zamani, saboda buri na kishin alheri. To mala yana zama ya koyar da littattafan sittus sayarat gaba ɗaya. Wadaran sai fatawa ta zo akan maganar taba, sai mala yake cewa a malamai sun yi saɓani kanta sakamakon rashin zuwan nassi kai tsaye, amma wasu suna haramta shanta gini akan ƙiyasi daga nususun da suke magana a babin muru'a, da wannan suka dogara suke haramta ta. Wasu kuma suna ganin ba laifi a shata in dai ba za ta cutar da lafiya ba, saboda suna sa ta a babin taraka ashiya a ramatan lakum gaira nisyanin bala ta ba su ana. Amma mafi kyau a hukuncin taba karhanci, mafi kyau karahiya, ba za ta kai ga haramci ba kamar da wasu suka ce, ko halacci kamar da wasu suka ce. Ya fi kyau ta zama makaruhiya a baki, saboda babban abin da yake haramta ta mutuntaka, aba ce wadda la'ada mutane masu kima da mutunci ba sa shanta. Kuma inda aba kirki ce da uba ba zai ɓoye wa ɗansa yana sha ba, kuma ana izinin uban da zai sha taba a gaban ɗansa yana da ƙarancin kunya. Da aba kirki ce da ɗa ba zai ɓoye ubansa yana sha ba. Amma ana samun waɗanda idansu ya bushe, ɗa da uba su zauna su sha tare, ko uban ya tambayi ɗan, kana da karan ne? Wataƙila albashi ya yi nisa, shi kuma ɗan yana zuwa kasuwa, da haka ya fi shi samu akai-akai, da haka ya san ba a rasa nono riga, yana tambayar sa yaya da ragowar karan bensin a cikin kwali, ya ɗago ya bashi ya zara. Amma nadiran ne wannan, kuma yana zama abin suka. To wannan hukunci an miki malam fatawar da yake bayarwa kenan. Amma hukunci a khasi shine haramci ga wanda shanta zai bayu ga cutuwar lafiyarsa, wannan haramun ne. To kuwa an kalli haka sai a ga haramun ci, saboda me? Likitoci sun ba da result na cewa shan taba ga duk mai shan ta haɗari ce ga lafiyarsa, ko ba haka ba ne? Mun samu wani abin ne.
Daɗi ba ta yi tun da aka zo aka ɗaura wannan abu da wuta.
Ta haluka ce, jefa kai ne ga halaka. Allah ya hana, la tulqu bi aydikum ila tahaluka, haramun ne. To abin da ya nake ba ku wannan hikaya shine abin da ya faru a sadda malami wannan magana. Sai wani malami da ya kawo malam ziyara daga wani ƙauye, daidai sadda ake karatun yana wajen, sai wuf sai ce da malam, ai kuwa shi ya ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake haramta taba. Sai malam ya ce, to ai sai a karar da mu. To lafazin hadisin sai ce ya gani a cikin littafi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu jamidun dahirun illa taba. Annabi ya ce duk wani busasshen abu tsatsarka ne banda taba. Shike nan sai aka zaro birika ana kalci hadisi. Da ya tashi zartar da lafazi marra ta biyu sai ce kullu jamidun ɗahirun illa shajaru taba. Kun ga shajaru taba. Wasu da ba su kwafa da wuri ba aka nemi ya maimaita, Sai kuma kullu jamidun ɗahirun illa shajaru taba faqat. Duk maimaita sai an samu ƙari a lafazin. Kun ga iddirabi kenan. To kuma har yau ba a san a littafin da hadisin ya zo ba. Eh, al'amarin da ke nuna irin abin da ake cewa hadisin ra'asi ne, hadisin ra'asi. To da haka jama'a, iddirabi mummunan abu ne. Allah ka tsare mu. Adib ila zalika annahu lam yazkuru min man huwa alqa'ilu li hadha al-masal allazi la yakhfa annahu kadhibun. Qara akan wannan ba su faɗi fa waye ya faɗa misalin ba. Tun daga ce a misal kama yuqal, yadda ake faɗa misali ne sananne kenan. Sai ka ce ga littafin da ka gani ko a baiti na waƙar wanda ya zo, ka ba da shahidi. Li'anna al-kadhiba laysa min zawati al-qurun la yakhfa annahu kadhib. Kuma shi kansa misalin waƙi yana ƙaryata misalin. Ƙarya mai ƙahunhuna, ƙarya mai ƙaho biyu mabayyana. To a iya sanin mu ita ƙarya aba ce ma'anawiyya. Ta ya za ta zama abu ma'anawiyya zama yana da sifa hissiya, har kuma cikin zawatul qurun tana cikin ma'abuta ƙaho? A wata riwayar ƙahunhunan da yawa, a wata riwayar ƙaho biyu. Ai kun ga shi kansa misalin, tun daga misalin an fara samun ƙarya. Wa taɓa ganin ƙarya har ya ganta da ƙaho? Ya aka yi zama misali a kwatanta ƙarya da ƙaho? Wani ya taɓa ganinta? Kuma in wata hikima ce za ta sa a yi a ce a ba ana nufin lafazin ba ma'anar, to faɗi mai hikimar ɗora mata ƙaho. Wata hikima ce a ƙarƙashin cewa a kwatanta ƙarya tana da ƙaho biyu, a wata riwayar ƙahun huna. Akwai wata hikima da za a iya fahimta? To kun ga kenan ba shi da wata ma'ana da za a iya fahimta sai dai hissin dole. Inda wata ma'ana a cikin wasafta ta da ƙaho, to ina ma'anar? In babu kenan lafazin ake nufi. To yaushe aka taɓa ganinta? Ku dinga gane irin wannan. Daga ƙanƙanuwar ƙarya ake gane ƙaton maƙaryaci. Duk wanda yana taɓa kaɗan kaɗan ya a hankali zai gunduma. Ka fara cewa ƙarya na da ƙaho biyu ko ku ƙanwuna da yawa, ka matsa ka rage ka ce a biyu ne sai dai mabayyana ne. Yau sai suka zama, ka taɓa ganin su suka zama mabayyana? Bariza ne mabayyana. A'a, wannan misali na ƙarya ne. Ba wanda ya taɓa ganin ƙarya balle har a gaya kamanninta yake, har a san tana da ƙahunhuna ko ƙahunhuna biyu mabayyana. Wala wallahu min rakakati shaykh albaniya. Amma ina zaton irin misalan Albani ne, dan bai iya misali ba. Ƙwarai bai iya saba misali, haka misalansa suke, duk ba su da ma'ana. Ta ya ke cewa kabla an yi tahasaramu, tazabbaba qabla an yatahasarama. Haka zaka yana cika littafinsa da shiririta. Su kuma tunda Albani ne kawai sai su ɗauka su dinga faɗa. In za ku iya tunawa, na faɗa musu tazabbaban nan qabla an yatahasarama ba ta da wata ma'ana a larabci. Kwata-kwata kalma ce mara ma'ana a larabci. In tana da ita su kawo. Irin shirbicin Albani ne kawai. To irin wannan kazibul lahu qurun, kazibul lahu qarnani, duk wani irin shirbicin Albani ne. Eh, Allah mun gode ma. Lakin al-amr al-jayyid fi hadha al-masal al-batil, sai dai abin da ke mai kyau a wannan bataccen karin magana, salamatu ma sabiqa min qawli salafiya, kuɓutar abin da ya gabata na ya gabace shi na faɗin su, innal ladhi ji'tuhum bihi min al-haqi, abin da na zo musu da shi na gaskiya, qad zada qulubahum illa, ya ƙara wa zuciyarsu rashin lafiya. To wannan shine mai daɗi a misalin, cewa a inda suka ce wa zada dina bulla wal qalba illa, ko zada dina billa wal qalba illa, bisa jinasi, a ce illa billa, amma ainihin kalmar bulla ne.
Ko bulala shine danshi. To jama'a, akwai sirri a faɗin su wal qalba illa. Maganar da na yi ta ƙara wa zuciyarsu cuta. Fa haza, wannan kalma da suka faɗa, munasibul liyalatil munafiqina al-awwalina, ta dace da sifar munafikan farko. Faqad wasafahumul qur'anu bi nafsi sifa, domin alqur'ani ya sifanta munafikan farko da wannan sifar da suka sifanta kansu da ita a nan. Ko da misali ya zama ya rushe, to amma jumlar wal qalba illa, qur'ani ya buga tambari kanta, lallai sifar su ce. Ƙaruwar cuta a cikin zuciya sakamakon fito da hujja da dalili sifa ce ta suwa? Ta munafikai. Sadda duk aka zo musu da hujja wadda ta gagari su Musa, maimakon su jawo gare ta, sai ta ƙara rurutar da zukatansu, ta ƙara cutarsu, cutarsu sai ta ƙaru. Shine Allah yake faɗa, fi qulubihim marad fazadahumullahu maradan walahum azabun alimun bima kanu yakzibun. A cikin zuciyar munafikai akwai maradun, ai illatun, kamar da suka faɗa, da al'illatu da almaradu shay'un wahidun. Akwai cuta a cikin zuciyarsu. Fazadahumullahu maradan, kuma Allah ya ƙara musu wannan cutar dame da abin da ya saukar na ayoyin alƙur'ani da suka isa gaskata da su, sai zama sanadiyar ƙaruwar ciwo a ransu. Jama'a, a nan wani misali nasu bai fito da wani sirri ba. Yau su magasu suna faɗa bayanan nan nawa suna ƙara wa zukatansu ciwo. Wannan sifa ce ta suwa? Ta munafikai. Amma kaga basirarsu bata gane da kansu sun ba wa kansu maki ba, inda dai har wannan bayanai nawa, hadisai da ayoyi da nake ka, maimakon su warkar da su sai suka ƙara musu me? Cuta da bakin su gaba. To abu biyu ya faru a nan. Na ɗaya, sun yadda dama abin da suke kansa cuta ne, don me kawo ƙaruwarta? Sai daga ce ya haifar mana da cuta, aka ga da lafiyar kalau, sai ka ce za da daɗa musu ita akai. Ashe kenan dama abin da suke kai na ƙida cuta ne da bakinsu. Hujjojin da na kawo na ayar da alƙur'ani da hadisan manzo Allah suka ce sun ƙara musu mai cuta. Wannan sifa ce ta suwa? Munafikai a alƙur'ani. In ce to wannan shine mai daɗi a misalin nasu. Ca abubuwan da yake ta bayanan nan da yake fa jama'a ƙara mana cuta yake yi. Haka 'yan salafiya suka ce, shafi na 5 cikin al'aqawilus saniya. Kuma wani abu da zai tabbata muku wannan abu da suka faɗa waƙi ne, a al'aqawilul ula ba su faɗi wannan a tun a na ula ɗin ma, tun a ula ɗin suke itirafi da cewa bayanai na suna ƙara musu cuta, suna ƙara musu cuta. Wannan sai da ƙarfafa ta cewa lallai alhamdulillah muna kan ƙadamin ma'aikin Allah, domin itirafin su cewa suna kan ƙadamin munafikan da suka rayu tare da ma'aikin Allah, wanda idan ana karanta musu ayoyin alƙur'ani sai su ƙara musu cuta. Allah mun gode maka bisa shari'a, ka tsare mu taɓewa. Amin. Fa iza hum fi safati samina wal 20, sai ga su a shafi na 28 fatawul mawdu'a sun kuma buɗe wannan magana hasba ma wa'adu, daidai da alƙawarin da suka yi. Lakinnahum, sai dai cewa su badalan min an yusbitu bara'atahu, maimakon su tabbatar da kuɓutar Shaykhul Islam min al-kadhib allazi laffaqtuhu alayhi, daga ƙaryar da suka ce na kuta masa, asbatu kullama qultuhu, sai gashi sun tabbatar da abin da duka na faɗa min husulit tabdili wat tarifi fi kalamin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min qibali shay, min qibalihi, a ƙara wannan, min qibalihi, a ƙara wannan, min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Min qibali Shaykh al-Islam, dan ya fito sosai. Min qibali Shaykh al-Islam. Ca suke za su kore ca bai ƙaryar ba, za su tabbatar ni na yi masa ita. Amma abin mamaki sai zama tabbatar mai da ƙaryar suka yi, kuma suka tabbatar ya canja hadisin, suka tabbatar cewa annabi ba haka ya faɗa ba, kuma suka tabbatar cewa ba wani ne ya wannan ba ƙaryar illa Shaykhul Islam. Walakin nam saru bi anna man harrafa baddalahu min nusakhu aw huwa khada'un matba'i. Duk da sun raba hankalin cewa a'a tayu masu kwafi ne, tayu kuskuren ɗabi ne. Amma dai alhamdulillah a inda suka ce a bi su za su yi bayanin na yi wa Shaykhul Islam ƙarya, kun ga ba suna na agun. Su da kansu sun tabbata ba ta inda za su iya shigar da ni a cikin tuhumar wannan ƙarya da aka yi wa annabi. Tuhumar ƙaryar su uku suka fi wajen da ita, masu kwafa, masu daɓi, kai shi ma Shaykhul Islam suka ce zai iwa shi ne, in ma shi ne ai ba ma'asumi ba ne. Kaga yadda ta takaita. Ba a ji suna na a tuhumar canja annabi hadisi ba, sai a ma'ajil can a wani saƙo inda shi ma cewa aka yi, in ka dawo daga tuhumar Shehul Islam to mun yadda ba kai ba ne, amma fa in kana tuhumar sa to kai ka canja. In na dawo mana na kama baki na daina faɗa cewa Shehul Islam ya kirkira hadisin ɗage kafa wando, to su ma sun janye maganar ni na kirkira hadisi. Za a yi balance a nan, haza bi haza, ni in janye wannan su su janye wancan. Amma fa in na kin janye to fa za su ci gaba da faɗa ni. To a nan ne sunana ya fito, shi kuma da wannan siga, hadda an bani cin hanci, ina son a janye tuhumar ga abin da zan yi. Izan kenan bal qawlu yujidu tabdil li hadisin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A can ma ƙasa akwai hamish ko? Haza dalilun sani, ku duba hamish jama'a. Nan nake cewa wannan dalili ne na biyu fi taqiqi firyati salafiyyati alayya, da yake tabbatar da cewa yan salafiya sun mun kuce. Wa annani lastu man qala, ba ni ne nace annan nusakha Awal mutabbi'ina tajatta mudiina nan mutabbi'ina ne hum man harrafu, cewa masu kwafa ko masu bugawa su suka sauya wa annabi hadisi ba. Wannan ba magana ta bace, su da kansu a nan sun tabbatar da ni ba ni na faɗa ba, amma sun je a ma'ajil sun ce ni na faɗa. Ƙarya hawa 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 hawa. Yannan Allah jama'a, wanda yake bin waɗannan a matsayin za su haɗa shi da annabi, bai kama bilhu ba. Kuna ganin da irin ƙarairayin da ake tabbata tun ba a je ko ina ba. Ban fazo babin ƙarairayi ba, babin ƙarairayi yana gaba. Nan ɗan saba misali nake yi, na jin ababin hiyana ne, a maganar ha'inci muke, ƙarairayi na nan gaba. Ai yasa suka tsani littafin nan. Wani ya gan ya haɗu da ɗayansu yana cewa wai wannan littafin da na samu ma'ajil kansu fa ya ɗaure, su sun sa a bincika ta ya na samu littafi. Na ce dai to ai kuskuren da aka yi da na ji da nan sun sa da na san sun sa a bincika, da ban yi bayanin yadda na samu ba, in ji mai binciken zai samu musu. To amma alhamdulillah ba komai dan na faɗa musu ai. Mu dama haka muka gini lamarinmu, wara-wara, gwari-gwari, dalla-dalla, ƙarara, ba sakaye, ba ƙage, ba ƙare-ƙare. Sai za muke zaune lafiya. Amin. Fi kitabi laysa kadiban wadda alaihi min al-mubtadi'ati kama qalu fil bidaya. To dan haka kenan cewa an canza annabi hadisi a littafin Ibn Taymiyyah laysa kadiban, wannan ba ƙarya ba ne kenan ko? Wala sadda an alaihi min al-mubtadi'a, kuma wannan ba ƙage ne na 'yan bid'a ba suka yi wa Shehul Islam, kama qalu fil bidaya da suka faɗa a farkon littafi. Yanzu kowa ya gamsu da haka ko? Ko ba ku gamsu ba? Tunda dai kun ji irin abin da suka biyo da shi. Wai za kana sammata kaziban idda ala shil Islami wa harrafa alif wa adusnain. To wannan shine mahallin da suka ciro.
Sai ka haɗo wancan dogon jawabin, duk sun datse wannan dogon bayani. Ya za a su bar wannan dogon bayani? Ka tsaya iya kawai ja'u bika zibin lahu qurun, ja'a bika zibin, ja'a bika zibin lahu qurun, ja'u bika zibin lahu qarnani barizani. Iya nan da na tsaya, ai kun ba za su yadda su kawo wannan zancen, dole su datse abubuwan da za su zama musu tsakkuwa a gari suna da yawa. Sai suka datse duk wannan, sai suka ɗauko iya inda kuka rubuta da babban baki, iya nan suka ɗauko. Dan Allah jama'a, ta ya za a gane wannan jumla? Wa idza kana sammata kaziban nidda ala shaykh al-islami wa harrafa alayhi fa huwa ahad isnaini, imma atba'u allazina nasakhu al-kitaba aw jahalatu muqallidihi allazina daba'uhu lahu wa laysa adahu min al-mubtadi'ati kama za'amu. Ta ya za a fahimci iya wannan jumla an ba duk bayanan can wanda tun wancan satin fa muke karanta, sai kuna waiwayawa baya kuna tuno me muke ci. An cire duk wancan dogon bayanin da na ɗauko wanda ya ƙarshe na dire da wannan jumlar, sai aka ɗauko iya wannan jumlar. Yanzu mai amana zai wannan? Mai tsoron gamo da Allah zai wannan? Na'am, sai maha'inci. Hazil faqratul mukabbara, wannan sakin layi kamar da ake cewa al-mukabbara, ni na rasa yadda yan boko yan jami'a suka fakara suka kasa samun mata fassara, suka sa mata wannan mummunan suna fakara, sai a ce sakin layi. Sakin layi a Hausa fa ba kalma ce mai kyau ba, halaka kenan. To amma abu ne da su su je su naɗa kansu su yi, ba za su shawarci malaman zaure da masanan Hausa ba. Ƙarshenta wani ɗan boko ne duk wataƙila Hausan ma a idan bara ta Ingila ya je koyo ta. Shi ya ƙiri don ya zan profesa wataƙila kansa ya yi fari, amma ya gaza gane cewa Hausar tasa ba original ɗin ba ce. Ta kamata a taɓa waɗanda kullum suke cikin gona da fatanya, suke yin miya, suke kaɗa miya da manda. Amma kai ka je Ingila Hausar ka duk ta cakuɗe da Turanci. Aka ga ya kamata a yi adalci irin wannan jami'a ta dinga tuntuɓar Hausawa. Sakin layi ba kyakkyawar kalma ba ce, to amma ta riga ta yi ƙarfi. Albarkan za a jami'a ke fassara baƙaƙe. Baƙara ya ce sakin layi. Sakin layi ko mummunar kalma ce, ba ta da kyau. Allah ka tsare mu da sakin layi. Iyallati akhadha salafiyatu ba'da batir ma taqaddamaha, bayan sun datse duk abin da ya gabata, sun mabanau alaiha khiyanatahum, sai suka gini kuma ha'incin su akan wannan datsatsiyar da suka datse. Shafi na 173 inda suka ce wa anta bi nafsika taqulu, kai da kanka ka ce wa za kana sammata kaziban idda ala shaykh al-islam wa harrafa alai fa huwa ahadu sunaini. Idan akwai wanda ya ƙarya ya canja shaykh al-islam, ɗayan mutum biyu ne, imma atba'u allazina nasakhul kitaba aw jahalatu muqallidi allazina taba'uhu lahu, imma mabiyansa da suka kwafa ko jahilan almajiransa da suka buga. Walaysa adaw min mubtadi'ati kama za'amu. Na'am na'am. Eh, muqallidi a getta muqaddilihi nan muqallidi a getta muqallidi can ma haka ne? Muqallidaiti, eh haka ne, a cire takurin, a cire digon muqallidihi. A sama can jahalatu muqallidihi, a ƙasa nan kuma muqaddilihi suka ce a nan, sai a getta muqallidihi. Wai ka fi salafiyar ta'aran anna haza min sajaya, can a cikin fiqa a hamish ba mu karasa sadara ɗaya ba. Wai ka fi salafiyya ta'aran, ya ishi yan salafiya aibu, anna hadhihi min sajaya ahlin nifaqi. Kutawa mutum magana abin da bai faɗa ba ɗabi'ar munafikai ce, jazakallahu khairan. Ɗabi'a ce ta munafikai, allazina idza haddasu kazabu. Haka manzo Allah ce ayatul nifaq, ayatul munafiqi thalathun, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Allah ka kiyashe mu. Idan munafikai suka yi magana sai su yi ƙarya. Kenan ƙarya alama ce ta me? Ta munafunci. Allah ka tsare mu.
Wa iza wa'adu akhlafu, munafikai idan suka alƙawari sai su saba. Kenan me yin alƙawari ya saba ya zama me munafiki, Allah ka kiyashe mu. Wa iza atuminu khanu, munafikan an aminta da su sai su ci amana, ha'inci kenan. Allah ka kiyashe mu. Sun maƙalatis salafiya, sai 'yan salafiya suka ce ar-rajulu ya'rifu hadha kullahu, wannan mutum ya san duk wannan magana. Wa ma zalika ta'ama an wayar mi shaykha mubasharatan, tare da aka yi rufa ido yake jiban shehunmu mubasharatan kai tsaye. Wala allar rajula da allar rajula taraja'a lima qala, amma watakila mutumin ya dawo daga abin da ya faɗa. Na ga muku larabcin da sai dai ai haƙuri a ciyar da aka tuka. Wannan julau zalika babu yana nan da na tattaro kwamacalar ko in na tsinci wani abu daga ciki, yana nan babi guda za ku gan shi shafi wajen 5 kawai tarakibu ne ta kawowa, wanda idan da zan ba rubutun nan haƙƙinsa kamata ya sa su a uwan makera a kwankwatsa a yi bayanin ƙawa'idi na luga da li'irabi wajen malaman nahawu, a fitar musu da yadda ya kamata tarkibin ya zama. To amma zai faɗaɗa lamarin jama'a, sai na kawo tarkacen bankaurar tasu ne mai babi. Na ce to ga babi a cikin bayanin bankaura 'yan salafiya a larabci, wadda ke nuna kawai sun je sun ci shinkafa kaza da shayi sada an dawo kai fanko, amma larabci babu. A larabci babu. Ba za ka je jami'atul islam ko Ummul qura ka dawo kana fankama shekara ka 10 ana ɗawainiya da kai, ka zo kana mutane larabci irin wannan, ai an ɓata tikiti, an ɓata tikiti. Kuma an dawo nan ana mana fariya cewa an je gun larabawa. Ba shi ne ba fariyarsu, mu abuzu muka yi gaban baƙaƙen fata. To alhamdulillah, lahanuna mu'rabun wa ajabu min za kaunu irabi ghairina malhuna. A gaban baƙaƙe muka yi, na'am haka ne. Sai dai kuma alhamdulillah, wata masu magana tun kan haifi mai na mai sabulu, mu dai ba ma cikin wanda za a bar burga da an je ƙasar farare, ba ma ciki. Mu ma mun leƙa mun gani ake karkace a hasada ake na je. Kuma ni da na rayu Kufa da Basara ana maganar larabci, ni da nake sauraron huɗaba wanda Kufa ta haifa da 'ya'yan Basara. Saboda haka kar ku zo kar su ruɗe ku da wani magana sun je gun farare an biya musu sun koyi larabci, shirme suke, ba larabcin da suka iya. Wannan baƙaƙen sun fi su iya larabcin. Kawai abin da ya cuci wannan ƙasar tamu, wato mustawanta na rayuwa ya yi tasiri a komai nata, addini da al'ada, saboda rayuwar tana ƙasa komai aka raina mu. Amma idan za a ɗauko a zubi a ƙwarya, wallahi jama'a irin malaman da aka yi a ƙasar nan, wannan fararen ba su fi su da komai ba. Ka ɗauko Sheikh Ɗahiru Fairamma. Sheikh Ɗahiru Fairamma an haife shi a cikin hamada. Wa alaikum salam, shukuran. A rairayi yana nan inda garin ma ya watse yanzu garzargamu, ba komai sai bishiyar kaya. Kabarinsa guda ɗaya cikin hamada. Nan ya rayu cikin bukkoki, ya yi karatu a gaban waɗannan malamai a cikin wannan yanayi na rayuwa. Amma inda za ka gane baiwar da Allah ya yi wa ƙasar nan, da waɗannan masu tafiya ciranin arabiyan nan su da su dinga kafirta mutane, ba su san me ƙasar da suka bari ba. Yanzu ka ɗau Nazamul Kubra, ka dubi irin tarkibin da Sheikh Dahiru Fairamma yake na larabci a wancan lokacin da in ma za ka je gabas don sauke farilla sai ka raba gado, don ba dole ka dawo, saboda mashakkar take cikin abin. Kamun ka ido huɗu da farin fata Sai ka gama ɗalibtar ka ka tsofe ka mutu baka taɓa yin larabci da balarabe ba a wannan lokutan, saboda nisan da yake tsakani. Ya goge da larabci, ba yaransa ba, ba da shi yake mu'amala ba, da shi yake magana ba, ba haɗuwa ke da Laraba balle ya yi da su. Amma bautar da aka yi wa Arabiya ta kai mustawan da wallahi azim ko Shehu Suyuɗi baya larabci irin na Shehu Ɗahiru Fairam. Ka ɗauko Arajizu na Shehu Suyuɗi za ka ga Nazamul Kubra ta fi su tsantsarwa. Shi ba larabi ne uwa da uba, da ya tashi cikin Laraba ko bai karatu ba da yaransa ne da yake mu'amala da shi. Da bambanci tsakanin wanda ya tashi yana mu'amala da yare da wanda koyarsa ya sai in an zo koya gunsa yake tuna shi, kuma an zo koyar ma baki za a ja ya fasara da yaransa. Mashi Ɗahir bai ran mai wa larabci wannan ƙwarewar. Ka ɗauko Nazmul Kubra ka gani in fa ka san larabci, a ce ma wanda ya rubuta wannan a cikin wannan bukokin aka haife shi, a nan ya nemi ilimin, a nan ya rayu, ya mutu, bai taɓa ido biyu da balaraba mutum ba. Ya kamata a cire musu hula, ba a zo a dinga cin mutuncinsu ba. Shi sa malam yake ce masa ya durratun tatar rimali lawannaha, ina ƙarshen baitukan ya kamata ku nemo mun suna yawan jazi ya nan ke tsaya baitin. Na masa sadda muka ji arjun nazara minkum ya waliya ga zargamu Sheikh Dahiru antum uddati fi shiddati. To ina suke? A ɗauko ƙasar ɗin ziyara, ai na karanta. Na karanta. To amma waccan da malam yayi mai tafi wannan wadda na yi. Yana ce masa ya durratan tatar rimali lawannaha menene menene zuwa ƙarshe. Amma ma'anar abin da yana cewa ya ke gwal da kike cikin rairayi binni, da gwamnatin ƙasar nan ta san tsadarki da ta yi titi tun daga Kukawa har zuwa inda kake. Yana faɗa a gaba yana cewa da gwamnatin ƙasar nan ta san waye kai, da ta muhimmanta ka fiye da rijiyar man fetur. Sai dai an yi gabas sun yi yamma, ba su san irin ku ba. Ya zuwa ƙarshe dai baituka ne masu kyau, ya kamata a nemo su. Ya kamata a nemo baitukan, suna da kyau. Da haka ya jama'a, larabci dai a ƙasan nan sai da in wanda bai san kansa ba a ruɗe shi da larabci ya dawo yana kafirta mutane, kuma ga shahidi. Dan da suka je suka yi shekarun suka dawo suna iya yin larabcin? Eh? Suna iya yi? Ga irin larabcin nasu. Eh, la'allahu la rajula taraja lima qala wa narju lahu zalika. Ku ji wannan irin fetsa mala. Wa illa faqad sabaqa subutan yaqini anna al-mubaddila wal muftari huwa. Subhanallah. Ya tabbata tabbata ta yaqini anna al-mubaddila wal muftari huwa. Ya salam. Wa fi ikhtiyarin la yaji'u al-munfasil idza ta'atta an yaji al-muttasil. Rigimar dama'ir da audar dama'ir zuwa ga muta'allaqatiha ita ta jawo mutuwar Sibawaihi. Kan ku ɗauka magana koma damiri ga muta'allaƙinsa magana ce ƙarama. Kawai ku dinga larabci da kuka dama, ku dinga juya lamirai ba ku gane muttasili da gunda ya dace da shi, da inda ake halatta a zo da lamiri munfasili. Kullum muttasili gaba yake da munfasili muddin akwai ta'atti. Wannan wani sirri ne da ya kamata su san shi ɗan jami'atu Ummul Qura. Wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta an yaji al muttasil. Daga da aka samu rigima tsakanin Sibawaihi da sarkin garinsu akan qad kuntu ahsabu ko ahsib anna al aqrab ashaddu las'atan min az-zamburi fa iza huwa hiya. Shi ko sarki ya ce fa iza huwa iyaha. Sibawaihi ya daga hannu ce Allah ya taimaki sarki, amin aikin gafara, larabcin bai ba. Mun yi larabci ka ce ai ai mun afuwa na ce a gafarce ni, ba na iya jin a nan an yi ba daidai ba in shuru. To Shi sarki ya tabbata ba zai ija da Sibawaihi ba, in aka ce a kawo shahidi zai mai kabari. Sai ya shirya mai dabara, aka ce to a nemo alƙalai. Aka je aka nemo alƙalai da za su yi raba rigima, sai su faɗi wannan tarkibi ne a sau. Aka karanta musu na sarki, aka karanta na Sibawaihi. Sarki ce to ku sai ku zaɓi wanne fi daidai, nawa ko nasa. Suka dubi idan sarki, suka dubi Sibawaihi, sai suka ce alga ta malam kai haƙuri, na sarki ne daidai. Ha to ai da gaskiyar su, wa zai yadda da akwai ga dai zai yadda da babu ga akwai. To wannan aka ce haushin sun fifita ɗan abin da za a ba su a kan su faɗi gaskiya, ya koma ya haɗe zuciya. Sibawaihi. To ya jama'a, kun ji dai abin da larabawan Saudiya suke cewa. Kama zakarna fi hadha al-bahsi wa fi asan al-aqawil, wa yuqalu laka, za mu ce maka kama fil masal sa'ir ramatni bida'iha wan sallat. Qultu nan nace hadha tabaluhu wal hawasul fadihu la yahtaju ila ta'liq. Wannan gidadanci kai hauka ma al-fadih mai kunyatar da miyinsa, la yahtaju ila ta'liq, ba buƙatar a ƙarin bayani. Bal wajadirun bi qawli man qala, kawai za mu iya auna shi da maganan mai magana. Falau anni bulitu bi adamiyyin salimul aqli ko salimil aqli yudriku ma yu'ani sabartu ala hamakatihi walakin ta'alu wanzuru biman ibtalani. Wani mai misali ne ke wannan misali, yana tausaya wa kansa, ya ce law anni bulitu, ina ma da an jarabce ni bi adamiyyin salimil aqli, da ɗan adam mai lafiyar hankali, yudriku ma yu'ani, da ya san inda ya sa gaba, wanda in na ce masa zai san me na ce, in ya kuskure na gyara zai gane ne mai gyara ya gode, saboda yana da hankalin da zai gane. Sai dai ya ce sabartu ala hamaqila, sai in haƙura kan duk wautar da zai, tunda yana da lafiyar hankali, in an gyara mai wutar zai iya gane ya wutar ya gyara ta ya gode. Walakin ya ce sai dai musibar ta'ala wanzuru, jama'a ku zo ku gani bi manibtalani, da irin wawan da ya jarrabe ni, wanda shi bai san shi wawa ba ne. In an gyara ma baya gane gyaran, balle ya san har an masa abin arziki, balle godiya ta biyo ba. In musu gyaran waya gobe su zagan. Ka annahum hayyatu ardin mahlatin falau yabsuna la zakka summuhum idza nazalna arsaluni kasiban wa in rahalna rakibuni kulluhum. Sune ay hayyatu ardin mahla. Wannan shi ma wani karatu ne. Wali itimami ma'rifati haqiqati salafiyya, saboda mu dada bayanin haqiqar yan salafiyya wa haqiqati manhajiyatin fi hadhihi ad-da'wa al-harqusiyya, da bayanin irin tsarin su a wannan da'awa tasu ta harqusu dan Zuhairu Tamimi. Ai an san shi ko? Shine kuka fi sani da Zulkhuwaisira. Ta'alau ku taho na qara'u baqiyata ma ja'a, mu karanta ragowar abin da ya zo a kitabut tahlil min al-kalam allazi taharrabat as-salafiyyatu min dhikri, daga maganar da yan salafiya suka arce suka ki su yadda koda ta kanta su bi. Wal as'ilatu allati darahtu alaihim, ku zo mu karanta ku ji tambayoyin da na yi musu. Li ilmihim bi adami wujudil jawabil muqni'i laha, amma suka gudu a raddin da suka kota kan wannan tambayoyi ba abu ba, tun daga farkon ma'ajil har ƙarshe an ce ma'ajil fi raddi abadili tahalil, sai dai ga inda abadilin suke, inda abadilin ne da suka zo gun sai suka sa sigin suka yanke a ratsa ma. Da ka mu tafi mu karanta inda amsa muna jira. In raddi na gaske ne, ɗayan biyu fa za ka yi, ko dai ka ɗauko maudu'i sulbul maudu ka tauna, ko ka haƙura.
Amma zagaye a bayan danga baya baka damar ka san abin da yake ciki. Ko barin ciki da ake cewa da guntun kashi baya hana ka ji yunwa. Ciki balla kashi amma kana jin bakar yunwa, saboda kashi daban abinci daban. Ka ce ya bari kan bashi dan kar in ji, ai sai dai ta karu, ka tafi ma ka sauke wannan kawai ka nemi abinci. In za ka yi raddi kai raddi, in ba za ka yi raddi ba wannan tsohon kashin da ka tara a cikinka ƙara wahal da kai zai, amma ba zai maganin yunwa ba. An fahimci wannan. Yan salafiya sun guje wa haƙiƙar maudu'ai wanda za mu yanzu bi ta kansu. Ibtida min qawli, tun daga faɗi na shafi na 65 a cikin at-tahlil, wa inda ma ajazat as-salafiyyatu an dhikri ma yuqni'u min kauni hadha at-tabdil sadiran alil mazkurain. Yayin da yan salafiya suka gaza gaburan ambatan abin da zai gamsar cikin tabbatar da da'awarsu na cewa sauya wannan hadisi ya faru ne daga ababen ambatan nan guda biyu, annusahu wal mudabbi'ina, ko annusahi kenan, wal mudabbi'ina, masu kwafi ko masu bugawa. Ittaru ila al-i'tirafi bil haqiqati al-murra, sai salafiya suka buƙatu zuwa ga furci da haƙiƙar ta gaskiya mai ɗaci. Wahiyar ita ce ƙaun shaykh al-islami huwa al-muharrif wal mubaddil al-haqiqi li hadha al-hadisi ma'a al-uzr lahu bi annahu ghayru ma'subin wa qad yakhta'u. Abinda nake faɗa kenan, nace da suka gaza akan takurawar da na musu, kawo dalilin nake nuna mudabbi'ai ne ko nasakhai, suka gaza babu, dole ta sa su dhimniyan suke yi tirafi. To muƙaddara shine ma'ana shehul islam, to ai kuskure ne wanda ba wanda baya yi. Kun san ba wanda baya kuskure, kuke lazamtawa al'umma bin sa karhan wa dau'an wa karhan. Kun san kuskure ba wanda baya yi, kuke farwa duk wanda ya masa ta'kibi. Kun san kuskure ba wanda baya yi, kuke sukan sauran malamai da ƴan kusakuran da ba su taka kara ya karya ba nasu, kuke lazumta, kuke ishara da a bar su. Ku naku in yayi kuskure ba laifi ba ne, in wani yayi kuskure ridda ne. Sun makultu, sannan na faɗa shafi na 65, wa ba'da hadha al-i'tirafi faqad la yas'uni illa an ulqi ala salafiyyati ba'd al-as'ila. Duk daga abin da suka gujewa, ai ya kamata su ban amsa. Muƙaddara kuskuren ne, to me yasa shi nasa kuskuren bai zama tabo ba tare da shi? Har gobe ake mana ƙarya kullu hadisin la ya'rifuhu ibn Taymiyya falaysa bi hadis. Gashi kuna itirafi da kusakuransa dan kar wani dan tsako. Dan me ba za ku fito ba ku yadda cewa yau ga Abdul Jabbar ya kama Shehul Islam? Eh, mun yadda ya kamu. Kuna ta wani bulimbituwa. Abu na ɗaya kenan, ya kamata su ban amsa wannan. Dan ne kuskuren Shehul Islam bai tawaye shi ba? Da amma da an ce malam wani ko shekh wani ya kuskure, su tallata su ta ihu. Kuma shi kaɗai ne kuskurensa? Kuma sannan ma kuskure ne? Ina hujjar ta nuna kuskure ne? Ɗabi'arsa ce. Duk inda guri ya ƙare mai ya sauya lafazi da lafazi. Misali zai zo, zan kawo kusan 100 irin wannan a nan gaba. Shi ne gun da ba sa su. Zai kusa 100 a nan, kusan 100 zan kawo a nan, don tabbata musu in dai kuskure ne bai kamata ya yawa haka ba. Kuma ɗarin nan ƙasaman billazi rafa as-samawati min ghairi amadin tarawnaha, babu littafi ɗaya nasa da na bi da niyyar in ƙwaƙuli waɗannan. Iya mawdu'an da muka tattauna ne a gurin na tsitsinci waɗannan kusan 100. Al'amarin da nake ta jiye musu radda duk suka ci gaba da wannan tsitsi ɗin nan, ta kai ga in ware lokaci in sa littafin Ibn Taymiyyah, in sa rariya in yi tata. To fa matsala za ta faru ba karama ba. Kuma ina jiye musu tausayin ta kai ni ga haka da su, dan ba na son in rushe musu hanyar neman abinci. Na fi son dai a daidaita, a yi mata kwaskwarima, a ci gaba da rufawa, ana rufa kashi ana cin tuwo. In sun so A rufa ɗin. Amma in suka ci gaba da wannan ƙifa ɗin da suka sa yara suke, ina gaya wa manyan nan da suke dirtsa yaran nan suna sa su rashin kunyan nan, su kiyaye abin da zai biyo bayan ta a nan gaba. Zan doki al'amudin ta rikito gaba ɗaya. Allah a gaya wa Dakta da Dakta da Dakta su yi a hankali, Dakta daidai da su ne. Duk da inda suka fito, to ku gaya daktocin nan su yi a hankali. Wanda na yadda da wani mai magana a baya ba ziga ni ba, ni kam alhamdulillah daktan ma ai kara nake mata dan ni ban neme ta ba. Wasu zuwa suka yi da magiya da godo da project da rarrashin lakcarori da fadanci, ni a gida aka kawon ita, kawai rana aka sa na je na karɓi kwalin. Su da kansu jami'ar suka ce wannan ai ya wuce daktoci, ya kamata ku bashi Dakta. Suka kira ni suka bani. Alhamdulillah. Amma wasu da magiya da godo, kuma ma da magiya da godon har yau ba mu ga graduating ba. Yaushe aka yi? Na tabbacin ma an ba mutum kwalin, amma dai mun kowa ya ga gasu nan suna miƙo min a jami'ar da dat da lokacin kuma sun karanta bayaninsu da dalilan ban. Amma har yau duk wanda masu ƙaryar DR DR ɗin nan ba wanda ya nuna hujja ɗaya ta nuna ma akwai wata jami'a da ta yadda shi Dakta ne. A yaro kaɗin ba mu da garantin ma an ba su Dakta ɗin. In akwai ana graduating ko sun nuna ba falmaram ba lanya babu ɗarɗur, ba mu ga hula ba, ba mu ga falmaram ba. Ko kun ga hula, kun ga falmaram, kun ga bikin ba da kwali, kun ga kwalin? Allah, ƙarya suke yi, ƙarya suke. To amma gaskiya ne duk ba a nan take ba. Ba a nan take ba. Hujjatul Islam yana cewa ra'aytuka mashghulan bi jam'i dafatiri wa khairun min al-jam'i ishtighaluka bil hifz, fama al-ilmu illa ma hawa al-sadru hifzahu wajada bihi inda al-mashahid bil lafz. Dan haka yake faɗa a wata magana, ilmi ma'i haythu ma yammamtu yatba'uni la ma hawa daftari minhu wa sunduki, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace ilimi kenan. Amma ka kasa kara aqida ka kana ta Dakta Dakta daktan wa? Idan Dakta ne na gaskiya zai zama jarumi da zai karɓi gaskiya, ko kuma ya zama jarumi da zai kare aqida. Amma baka iya kare aqida ba, an zo da hujja kuma baka iya karɓa ba, wannan dole daktar ta shirme ce. In dai Dakta ta gaske ne, a daina ɓuya ana sa yara daktocin nan su fito da kansu. Don alhamdulillah yau inda shekaru za a yi magana din na girme su. Yau idan da asali ake magana ko ban girme su da ba na ɗara su. Yau cikinsu kabba wanda zai ɗaga kai ya ce na da wata fariya da ta hana shi ya fito ya magana da ni, yake ɓuya a bayan yara. Alhamdulillah ina jin a ilimi na tauna da iyayenka ka sani, sannan kai ba kai. A yau duk masu magana a cikinsu sadda nake magana da na gaba da su sai dai su zauna cikin ‘yan kabbara, ba ɗaya da ake sawa kujera. An kai wannan mustawan. Ni ne na sauke kaina yanzu na tauna da duk wani ɗan salafiya da yake yawo yake rarrafe a ban ƙasa a yau kowaye. Domin na zauna a kujera ina magana lokacin shi kabbara yake, wani ma lokacin yana yawo ba banti. Daga in daktar ta gaskiya ce, ina daktocin? Ina suke daktocin? Ku ba da amsa, ba gudu za ku yi ba. A shafi na 65 ba da itirafi faqad la yasauni illa an ulqi ala sabiti ba'd al-as'ila bi an wa aqulu, ga tambayoyin ina cewa bima annakum ta'rifuna jayyidan, tunda kun sani da kyau annama qala al bid'i wal.